Wa a'dha'uhu, da sassan jikinsa, biha yakunu ijtima'u dhalika, da su ne ake samun tattaruwar haka, tattaruwar ɗan adamci ne. Wa quwwal adwati tumsiku dhalika, ƙarfin gaɓoɓin nashi su suke riƙe da shi, ƙafa ke tafiya da shi, hannu ya mishi kaza, ido ya ba shi damar gani, harshe ya ba shi damar sanin ɗanɗano da sauransu. To waɗannan gaɓoɓi da sassan jiki su suke gudanar da ɗan adam. Yakunu muftaqiran ilaiha muhtajan, naka sai zama ɗan adam yana da buƙata, yana da wato buƙatuwa zuwa ga gaɓoɓin jikinsa. Wal muhtaju ila ghairihi, duk wani wanda ke da buƙata zuwa ga waninsa, la yakunu haqqan, bai yiwa a ce shine Allah ghaniyan bi nafsi, balantana a ce Allah wanda yake ya wadata, ba zai yi a ce ga wani abin halitta wanda bai iya wadatu bil sifatin lahi fi nafsihi nafiyan wa ithbatan. Ibn Taymiyyah ya ce a cikin wannan zancen da Hallaji ya kawo, a cikin shi babu fuskantar sifofin Allah ta fuskar tabbatarwa ko korewa. Wannan bai tabbatar da wata siffa ko ya kore wata siffa. Bi qawlin, bi qabuli madhhabin wa raddi madhhabin, kuma ba yana karɓan wani mazhabi ne ba kamar na masu ithbatu sifati, misali yana kore mazhabin mu'attila, ko kuma yana ansan mazhabin mu'attila ya kore mazhabin masu tabbatar da sifa. Duka wannan baya nuna haka. Idh lam yakun ahadun min al-khalq, domin ko babu wani a cikin halitta wanda ya taɓa faɗin cewa innal haqqa yajtami'u bil adwat, cewa Allah yana haɗuwa ne, Allah shi ma yana da gaɓoɓi waɗanda suke na buƙata. Hatta anna man wasafahu bil jawarih wal a'dha min dullal al mujassima la yaquluna inna ijtima'ahu biha. Hatta ma waɗanda suke ɓatattu a cikin mujassima, wanda suka kai matuƙa wajen ba Allah siffa fiye da abin da Allah ya ambata, wanda suke siffanta Allah da gaɓoɓi irin baki da hanci da ido da ƙafa da hannu, su ce irin nasu, wannan su ne mujassima kenan, su ma wasu ɓatattu ne. To har su ɗin ba sa cewa Allah ya tattare ne ya zama Allah sakamakon waɗannan gaɓoɓin, su ba sa faɗa haka. Wa in urida bi ijtima'ihi biha annahu la budda lahu minha, idan ku ya zama abin da suke nufi da haɗuwar Allah da gaɓoɓin nan shine cewa Allah yana da buƙata ta dole zuwa gaɓoɓi, fa qawlu, to faɗin Hallaji da ya ce fa quwwatum siku, da ya ce ƙarfin waɗannan gaɓoɓin shi ke riƙe da shi, huwa wannan zancen mithlu qawlihi, kamar faɗin sani da ya ce innahu la budda lahu minha, ɗaya yake da wanda yake cewa Allah bai da yadda zai yi sai ya zama yana da gaɓoɓi. La yakunu ahaduhuma ibtalan lil akhar. Kaga wannan zancen guda biyu, tunda ma'anarsa ɗaya, babu yadda za a ɗayan ya zama yana kore ɗaya ko yana mai da martani ga ɗaya. Ma'ana shi Hallaji da ya ce fa quwaha tumsiku, sai kuma aka samu wasu suna cewa innahu la budda lahu minha, wannan yana cewa ƙarfin gaɓoɓin nan shi ke riƙe da Allah, wancan kuma yana cewa Allah yana da buƙata zuwa gaɓoɓin nan. Dukkanin maganganun guda biyu ba daidai ba ne, kuma dukkaninsu suna bayuwa zuwa ga ma'ana ɗaya, shine ƙoƙarin tabbatar da buƙatuwar Allah zuwa ga gaɓoɓi. Da haka bai yiwa ɗaya ta zama raddi ga ɗaya. Malam ya ci gaba da cewa bal luzumu zalika indahu ka luzumi sifatihi lahu. Lazimcin wannan zance a wurinsu kamar yadda mu Ahlus sunna ne muke ganin lazimcin tabbatar da sifofin Allah a bisa yadda ya tabbatar da su. Walaysa fi dhalika faqrun minhu ila ghairi, babu kuma a cikin haka ya zama Allah yana da buƙata zuwa ga waninsa, kama annahu qa'imun bi nafsihi ghaniyyun bi nafsihi, kamar yadda yake tsaye da kansa kuma wadatacce da kansa. Wala yuqalu, kar a ce innahu muftaqirun ila ghairi, kar a sake a ce Allah na da buƙata zuwa ga waninsa. Idh ma huwa min lawazim zatihi huwa dakhilun fi ismihi, domin ko duk abin da ke cikin abin da lazimi ne, abin da yake tabbas ne game da zatin Allah, huwa dakhilun fi ismihi, wannan ya shiga cikin sunan Allah. Fala yakunu muftaqiran ila ghairi, haka Allah bai zama.
Zuwa ga waninsa. Sai malam ya ci gaba da cewa wa kadhalika qawlu, haka nan ka ɗauki maganar Hallaju da ya ce allazi yu'allifuhu waqtun wa yufarriquhu waqtun, halitta wacce lokaci ya haɗa ta kuma lokaci ya kawar da ita. Hadha muntabiqun ala ifsadi madhhab al-ittihadiyya, wannan shi ma zai hau kan ƙoƙarin lalata mazhabin masu cewa Allah da mutane suna shiga juna ne. Fa inal adamiyya, kuma shi ɗan adam, yakunu ta'lifuhu wa tarkibuhu fi ba'd al-awqat, domin ɗan adam yana zama an haɗa shi ne, an yi shi a wani sashe na zamani, kama ya kunu tafriqu fi ba'd al-awqat, kamar yadda kuma a wani sashe na zamani kuma za a sake rarrabe shi. Allah ya haɗa shi tun farko daga haɗa maniyin mahaifiyarsa da ya juya su juyi juyi a cikin mahaifa har zuwa sa'ad da Allah ya mai da shi ɗan adam ɗan ƙanƙani jinjiri, ya fito kuma ya ci gaba da girma. To waɗannan su ne zamunan ta'alifu wa takwinu. Ana nan, ana nan kuma zai mutu, a sai a rufe shi a kabari, kuma ya lalace, ya ragargaje, ya ainihin koma ƙasa. Duk waɗannan ɓangarori na jikin shi su waye gari babu su, babu shi surarsa a duniya. Kaga wannan kuma shi ne babu shi. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Kafin lokacin za a kawo shi duniya babu shi, sannan kuma za a wani lokaci da zai wuce ya zama kamar an lam taghna bil ams, kamar ba a yi shi. To duk wanda ya zama akwai lokaci haka da yake ƙididdigagge na samuwar rayuwarsa da shuɗewarta, to wannan yana nufin ba zai taɓa yiwuwa ya zama Allah ba, zai taɓa yiwuwa kuma Allah ya zauna a cikin wannan jikin ba. Fala yakunu ta'lifu wala tafriqu laziman. Allah subhanahu ta'ala, haɗuwa da rabuwa irin wannan ta ɗan adam ba zai zama irin ta Allah ba. Bal huwa mutajun fihi ma ila ghairi. Shi ɗan adam a lokacin da yake a zamanin da aka haɗa shi ɗin, zamanin ma da ya wargaje ɗin, a duka wannan zamanin yana da buƙatuwa zuwa ga waninsa, zuwa ga mahaliccinsa, zuwa ga buƙatu daban-daban. Wa kadhalika ma yuqalu innahu yattahidu fihi aw yattahidu bihi. Haka nan abin da ake cewa wai Allah yana haɗuwa da shi ko suna haɗuwa da juna, min allahut, daga abin da suke cewa allahut, wato jiki wanda yake madda irin wanda ba ta ɗan adam, huwa mufariqun lahu fi waqtin akhar, yana rabuwa da shi a wani lokaci. Shi ɗan adam ɗin yakan haɗu da kaza, wani lokaci kuma ya rabu da shi. Wa amma qawluhu, faɗan shi da ce kuwa allazi yuqimuhu ghayruhu fa-daruratu tamussu, wanda da halitta za ta zama cewa waninta ne ke riƙe da ita, waninta ne ke sarrafa ta, to darura, buƙatuwa ta dole za ta shafi wannan halitta. Za a waye gari yana da buƙata zuwa ga waninsa. Fa za kalamun hasan, wannan zance ne mai kyau. Wa huwa haqqun, kuma gaskiya ce. Wa kullu ma siwa Allah fa inna ma yuqimuhu ghayru. Duk wani abu da ba Allah ba, to waninsa ne yake tsaye da shi. Wa huwa al-hayy, wallahu huwa al-hayy al-qayyum. Allah shine rayayye tsayayyen sarki, alladhi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wanda gengedi ko bacci baya ɗaukar sa. Alladhi yaqumu bi nafsihi, wanda yake tsaye da kansa, wa yuqimu kulla shay, kuma shi ke tsaye da komai. Wa kullu ma yuqimuhu ghayru, duk wani abu da wani Allah ke tsaye da shi, wa huwa mutarrun ila zalika al-ghayr, to zai zama yana da buƙatar zuwa ga wani. Fala yakunu rabba, zai zama bai da ba Ubangiji ba ne shi. Allah subhanahu wataala shi ke riƙe da komai na duniya, na harkokin jujjuyawar dare da wuni, da zafi da sanyi da damuna da bazara, da fitowar tsirrai da girmansu da komai na juyawa halittu. Kuma Allah yana riƙe da waɗannan, shine ƙayyumi a kansu ba tare da ya buƙatu zuwa gare su. Yayin da su ko duka sauran bayi, duk abin da suka riƙe suna juya shi, to suna juya shi ne don buƙatar su zuwa gare shi. Sawa'un 'ya'yansu ne da suke haifa, ko kasuwancinsu ne da suke yauƙaƙawa, ko noma da suke kula da shi, ko dabbobinsu da suke kiwo, duka 'yan adam suna yin wannan abubuwan ne alhalin suna da Zuwa ga wannan abu, ma'ana suna fatan nan gaba za su ci moriya abin sha suke. Ba haka ba ne? Duk wanda yake wani abu yana yi ne da sa ran cewa zai more shi. In 'ya'ya ne yake ya haifa yana tarbiyyar su, yana sa ran cewa za su girma, shi kuma lokacin ya yi rauni kuma ya shuɗe ya zan babu, su mushi addu'a, ko yana raye su taimaka mushi, su biya mushi buƙatun rayuwa a lokacin da ya rauni. Idan noma yake, yana sa ran ne noman nan ya zama ya yi kyau, ya an samu hasad, an samu girbi abu mai kyau don ya samu abinci ko ya sayar ya samu arziki da riba da wadata. Idan a kiwo ne yake haka, so yake su yaukaka, su yawaita, ya samu nama da nono da madara da dukiya. Idan kasuwanci ne ma haka, so yake dukiya ta ci gaba da hauhawa saboda ya da buƙata zuwa ga ita. Shi ko Allah, duk wani abu da Allah ke kula da shi, babu wani abu ƙwaya ɗaya da Allah yake yi don shi ya ci riba ko don yana da buƙata, sai dai su halittun su samu riba da buƙata daga kulawa da Allah ya ba su. To kaga akwai bambanci tsakanin irin yadda Allah shi ke renon halittunsa da yadda halittu suke renon junansu. Shi ne abin da yake ce mana a nan cewa alladhi yuqimuhu ghayruhu fa daruratu tamusu. Duk wani wanda wani shi ne ke kula da shi, to buƙata ta dole tana shafan wannan. Da shi da wani nashi suna da buƙata zuwa ga juna, amma Allah subhanahu wataala shi ba shi da buƙata zuwa ga kowa. Dan haka ya ce fala yakunu rabban, wanda ke da buƙata zuwa ga wani ba zai taɓa yiwuwa a ce shi ne Ubangiji ba. Wa hadha fi dilala ala annahu laysa fi shay'in min al-ilahiyyati war rububiyyah. Wannan yana nuni zuwa ga cewa a jikin wannan jiki da ke da buƙata, to babu wani abu na allantaka ko wani abu na Ubangiji. Idh darura lazimatun lahum kullu, domin ko ita darura tana lazimtar su ga baki ɗayansu dukkaninsu. Wa ma qawlu, faɗin sa ko ya ce alladhi waham yadhfaru bihi fa taswiru yartaqi ilayhi. Da abin da aka ce alwaham, tunani, yadhfaru bihi, zai iya riskashi, fa taswiru, to tsayawa a suranta shi a fahimce shi, yartaqi ilayhi, abu ne da mai yiwuwa ya kai kansa. Duk abin da za a iya yin tunani a kansa, za a iya tsayawa kuma a darasce shi dalla dalla a fahimce shi. Faqad yuqalu fi shay'an. Ibn Taymiyyah ya ce wannan magana ta Hallaju wacce Abul Qasim al-Qushairi ya haka daga gare shi, za a iya faɗan magana kala biyu game da ita. Ahaduhuma, magana ta farko, anna ma yatawahhamu al-'abd la yakunu illa daruratan musawwara, cewa duk abin da bawa ke iya tunowa a cikin kwakwalwar shi ko ya iya yin tunani a kan shi, to wannan babu ba zai kasance ba sai ya zama larura wacce ke iya yiwuwa a fahimce ta, wato sai ya zama wani abu ne na dole a rayuwar ɗan adam, kuma ɗan adam yana iya fahimce shi fiye da yadda ya fahimce shi a baya. Lakin hadha la yadullu ala fasadi ma yutawahhamu wala ala fasadi sura. Sai dai aka ɗauki wannan fasara, to wannan bai nuni zuwa ga cewa abin da mutum yake tunani barna ne, ko kuma yadda yake suranta abin barna ne. Wato abin da yake cewa a nan shi, Allah subhanahu wata'ala zai iya yiwuwa a yi tunani a kan shi? Eh, idan zai iya yiwuwa a yi tunani a kan shi, to kenan za a iya faɗa tunanin ya kai kan taswir. Alwaham shine tunani wanda zai bijiro mutum haka kawai a ake. A taswir shi kuma shine tunani amma wanda aka riga aka tsara shi daki-daki. Kamar misali a ce mutum kawai ya yi tunanin cewa ya kamata na yi noma, baɗa in damuna ta ya kamata na yi noma, to wannan wahami ne. To amma zama da zai yi ya nemi ina zai samu gona ta siyarwa ko ta haya, ina zai samu iri, yaushe za a yi shuka, yaushe za a yi huɗa, ya ya kamata a shuka, me ya kamata a shuka, nawa za a buƙata na kuɗi da ma'aikata da lokacin da za a yi wannan aiki. To yanzu wannan tunani ne bi ma'anar taswir. Ina fata mun gane tsararren tunani. To kamar haka wani abu game da Allah ya faɗo maka a cikin zuciya, wani tunani game da siffar Allah Shin za ka iya zama ka yi kyakkyawan nazari akan wannan surar kuma ka fahimce ta fiye da fahimtar da kai mata karan farko sanda tunanin ya bujuro maka? Shine ya ce idan aka ɗauki wannan magana, za a iya bata ɗayan fassara guda biyu. Fassarar farko, a ce duk abin da bawa ya iya har ya iya tuno shi a zuciyarsa, to wannan tunowa yana nuni zuwa ga wani abu ne wanda dole yana buƙatar sai ya fahimci da bai buƙatar shi ba zai tuno shi. Wato Allah ya ga damar a fahimci wannan abu game da shi, shi sa ya ba bawa dama ya iya tuno shi. Wannan fasara ta farko kenan. Yace amma a irin haka, kar a ce tunanin na farko ko tunanin na biyu da za ka yi bayan kai wancan na farkon a ce barna ne. Nan ba ana magana akan hukuncin su ta fuskar zaman su daidai ko barna a, ana so a nuna cewa ne yana iya yiwuwa bawa ya wani tunani akan Allah, tunani da zai darsa su masa, sannan kuma ya iya faɗaɗa wannan tunanin zuwa wani abu wanda yake tunani mai faɗi fiye da wancan. Fasara ta farko kenan game da cewa alladhi wahmu yadhfaru bihi fa taswiru yartafi ilayhi. Yace wa thani, na biyu kuma, yakunu al-muradu bit taswir taswir al-insani fi nafsihi lahu. Sai zama a wannan fasara ta biyu abin da ake nufi shi taswir yana nufin yadda ɗan adam ke suranta halitta, yake suranta wato Allah subhanahu wata'ala fi nafsihi, a cikin zuciyar ɗan adam, lahu, suranta Allah. Fa yakunu taswiruhu mithla dhafar alwahmi, sai zama suranta Allah da ɗan adam ke a cikin zuciyarsa daidai yake da misalin yadda tunani ke fusgar mutum. Fa yaqulu al-amr, a tunani ke har hasaso mutum halitta Allah. Fa yaqulu al-amru ila an yuqala, to kenan sai zama ma'anar magana a bisa wannan fassara ta biyu ita ce a ce ma ya tawahhamu al-abdu faqad tasawwara. Duk abin da Allah bawa ya iya yin tunani akan shi game da Allah, to ya iya suranta shi kenan. Wa hada la fa'ida, wannan bai da wata fa'ida. A ce mujarradin wannan farkon tunanin da kai to shine kuma sura Allah, haka ya kamata ka bar Allah a cikin fahimtar ka, to wannan bai da wani amfani, wato babu wata fa'ida ta ilimi a cikin sa. Wa zalika anna taswira imma an yurada bihi annahu fi dhatihi musawwar. Domin abin da ake nufi da taswiru a nan, wato bai wa Allah wata siffa a cikin tunani, shine cewa ko dai zama ana nufin shi Allah subhanahu wataala ka suranta shi akan yadda ka fahimci zatin shi, ka suranta shi, aw yuradu anna al-abda tasawwarahu fi nafsi, ko kuma shi bawa ya sanya wani hoto a zuciyarsa na ga yadda Allah yake. Id laysat sura illa ayniyya kharija mawjuda fi kharij. Domin as-sura din, wato yadda dan adam ke fahimta Allah ko hoton da yake baiwa Allah zuciyar shi, ba wani abu ba ne illa ainiya kharij, wani wato yanayi ko hoto ne na waje, mawjuda fi kharij, wanda akwai shi a wajen jikinka, aw dhihniya fi nafsi al-insani mathalan, ko kuma ya zama hoto ne a cikin kwakwalwarka. Da abin da aka ce ka sawwara shi, ɗayan abu biyu ne: ko dai abu ne wanda ka gani kuma memory ɗin shi ya makale, memory ɗin ganin ya makale a cikin kwakwalwarka, da haka duk sanda kake son ka tuno shi, sai ka iya tuno ga yanayin yadda yake. Ma'ana, duk garin da ka taɓa zuwa, ko mutumin da ka taɓa sani, ko wurin da ka taɓa zuwa, da zarar an ambaci sunan mutumin ko wannan wurin ko garin, akwai wani reflection da zai zo maka. Za ka ga a idanka kana ganin, kana tuno a idanka na zuciya ɗayan ɗinka, ko kana tuno yanayin mutum, kalar fatar jikinsa, tsayinsa, tunaninsa, irin interaction da kai da shi. Ko kuma da an ambaci garin, kana iya tuno irin yanayin gine-gine da tituna da irin mutanen da halittun da suke rayuwa a cikin wannan. To wannan shine taswir na sura kharijiyya. Ina fata muna gane. Wanda zai fara ji suna zuwa a cikin zihininsa. To wanda ya je, yadda zai yi wannan reflection ɗin daban da na wanda bai je ba.
Saboda wanda ya je yanzu yana da sura kharijiyya da ya taba gani. Ina fata muna gane. Amma wanda bai je ba bai da wata sura kharijiyya, amma yana da sura wahmiyya. A cikin kwakwalwarsa akwai yadda a tunaninsa haka ya kamata Maka ta kasance. In aka ambaci sunan wani mutum ko wani wuri ko wata dabba, irin wannan sura za ta cikin kwakwalwarka cewa haka ya kamata wannan sura, wannan abin ya kasance. To shine abin da yake cewa idan aka ambaci Allah, idan bawa ya ambaci Allah, akwai irin wannan tunanin da yake zuwa cikin kwakwalwarsa. To wannan tunanin shine wahami, tunda bai taɓa ganin Allah ba. To shin mutum zai gaskata wannan tunanin ya ce eh, shi abin da ya tuno game da Allah to haka ya kamata Allah ya kasance, ko kuwa wannan tunanin ba zai gaskata shi ba? Shine abin da yake cewa a nan, wai in dai wahami na iya kaiwa ga ka fusgi wani abu na irin wannan tunanin ya juya ƙwaƙwalwarka game da Allah, to ya nuna cewa inda za ka zauna zama na musamman ka yi tunani da za ka fahimci a sura Allah take ba tare da Allah ya baka labari ba. Jama'a, wannan fa shine ilmul kalam. Ibn Taymiyyah yana so ne yanzu wai ya mana ya wargaza mana shi, amma mu fahimce shi ma tukuna yana nema ya zama aiki, saboda an riga an sai ta kwakwalan mu akan kawai Qur'ani, sunna, juhala da muke sha yanzu kafin fahimci wannan ba. Kai ka ce da ma a tsallake kawai. Wannan karatun mutum shi kaɗai yake tsallake shi ne, ba haka ba ne? Allah ya shirya da mu. Malam ya ci gaba da cewa wal kalam idza kana takriran bila fa'ida kana min ash-shaqi. To kaga irin wannan zance tunda ya kasance kawai maimaitawa ne, maimai ne, repetition ne bila fa'ida, ba tare da wani ƙarin amfani ba, kana min ash-shaqi, shi ma yana daga cikin wannan shaci faɗin, irin wannan sharɓota ɗin nan da 'yan ɗariƙa suke. Wa in kana bila hujja, idan ko magana ta zama maimaitawa ce bila hujja, ba tare da hujja ba, kana da'a, to kuri ne kawai. In ya zama maimaitawa ba tare da amfani ba, ya zama shirme. In ko kana ta maimaitawa babu hujja, ya zama cika baki. Wa qawlu, malam ya ce faɗin sa, man awahu mahallun adrakahu ayman, wanda da aka ce awahu mahallun, wani wuri ya ɗauke shi, wani wuri ya zama ma'awa, ya zama matsuguninsa, ya zama taritari inda ya yi abin nan, wato ya yi station, ya tsaya ko ya zauna, to adrakahu ayman, za a iya riska shi ta hanyar cewa ina yake. Da abin da ke aje a wani waje za a iya ganin shi a wajen, za a iya riskar shi a wajen. Wannan ma magana Hallaju ce, mun karanta ta a baya. Malam ya ce istidlalun minhu ala intifa'i iwa'il mahalli lintifa'i al-ayn. Wannan zancen ya kawo shi ne don kafa hujja akan cewa tunda dai Allah bai zama a wani sashe na wuri, Allah baya stationing, Allah baya occupying wani wuri, to wannan dalili ne akan kar a ce a ina yake. Wa hadhihi hujjatun saqita. Ibn Taymiyyah ya ce wannan kan hujja ce faɗaɗɗiya. Fa innal ilma bihi azharu min al-ilmi bi intifa'i al-ayn anhu. Sanin Allah ya fi bayyana, ya fi fitowa fili fiye da sanin koruwar ina yake. Kasancewa akwai Allah abu ne da ya fi bayyana, ya fi kowa na iya gane akwai Allah, da mumini da kafiri, fiye da ƙoƙarin tabbatar da cewa babu inda yake. Fa inna ammata ahli sunnati wa salafi ummati, ya ce domin ɗaukacin ahli sunna da ɗaukacin malaman farko, al'ummar farko, sahabbai da tabi'ai, wa a'immatiha, da limaman musulunci, a'immatu salaf kenan, la yanfuna anhu al-ayn mutlaqan. Da Ahlus sunna da salaf da malamai ba sa korewa Allah ina yake kai tsaye, li thubutin nusus as-sahiha as-sariha an annabi sallallahu alaihi wasallama su'alan wa jawab, saboda an samu nassoshi wanda suka zo karara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar da bayani akan ina Allah yake, shine su'alan. Manzon Allah da kanshi ya tambaya ina Allah, kuma an tambaye shi ina Allah, wa jawaban, da kuma ba da amsa cewa Allah yana saman al'arshi. Haka tunda an samu wannan, to ba zai yi a kore ba. Don haka malaman farko ba su kore ba, salafus salih daga cikin sahabbai da tabi'ai ba su kore ba, Ahlus sunna gaba ɗayan su fil jumla ba su kore ba. Faqad thabata fi sahihi anhu annahu qala lil jari, ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa qala lil jariya, ya ce ma wannan baiwa, aina Allah, ina Allah yake? Qalat fis sama, tace Allah yana cikin sama. Wa kadhalika qala dhalika li ghayriha, kuma yayi wannan tambayar ga waninta. Wannan hadisi ne sananne, hadisin sahabi Muawiyatu bin al-Hakam as-Sulami, Allah ya kara masa yadda, wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, haka Imam Malik a cikin Muwatta, haka al-Imam Ahmad ibn Hanbal, dukkanin su sun ruwaito shi, haka al-Imam Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa shi ma ya ruwaito, riwaya ce sananniya mashhuriya mustafida. Al-Imam Darimi ya fitar da wata riwaya daga Abu Salama a cikin sunan ɗinsa. Dukkanin malaman sunna sun inganta wannan riwaya, sun tabbatar da ita, babu masu musun wannan karatu sai waɗanda suke kodai masoya zuciya, masu ta'awili, ko waɗanda kuma suke ba su sani ba. Amma in dai magana ake ta ilimi da tabbata, wannan magana ce tabbatacciya, hadisi ne sananne, hadisi ne da kissa sananniya cewa wani mutum ne aka zo ana sallah wata rana, sai ya yi magana, kamar yadda Muslim ya ruwaito. Da ya yi magana sai mutane suka abin nan aka yi atisha, alhamdulillah. To ashe lokacin an riga an hana magana a sallah, shi kuma bai sani. Da haka sai mutane suka yi ta mishi hantara, suna tafi, suna abin nan gyaran murya, shi kuma har ya fushi ya magana shi. Bayan da aka gama sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, kaga wannan sallah da kake ganin ta, babu komai a cikin ta sai kabbara da hamdala da tilawa da kaza da kaza kaza, la yaslu fiha shay'un min kalamin nas, babu wani abu da ya halasta a yi daga cikin zantukan mutane. Shine yake cewa ban taɓa ganin malami irin manzo Allah, karkaje inda suke. Wasu mutane a garinmu suna yin duba, ya ce karkaje wajen su. Wasu mutane a gurinmu suna aiki da lissafi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin annabawan Allah ma akwai masu yin lissafi, irin lissafi da za a gane zafi, sanyi, damana, kaza, ire-iren waɗannan weather forecast, wane ne da wane ne. Yace wani ma a cikin annabawan Allah yana yi. Sannan sai sake ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari, ya ce ina da wata baiwa ta je kiwon dabbobi, sai ta yi sakaci har wani dabban daji kyarkeci ya zo ya wuce dabba ƙwaya ɗaya. Yace ni kuma ɗan adam ne irin sauran 'yan adam, ina yin fushi, da ne fushi sai na buge ta har ta faɗi. Sai kuma daga baya ne na dama abin da na yi. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina so na yanta ta ke zama kafara ga abin da na yi. Sai manzo Allah ya ce je ka zo mani da ita. Da aka ga shi manzo Allah ya mata wannan tambaya, yake ce mata, ke baiwa, a ina Allah yake? Ta ce Allah yana sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, a atiqaha fa innaha mu'mina. Wannan hadisi ne ingantacce, babu wani kura a kan shi. Amma an samu malamai da dama daga cikin 'yan bid'a da waɗanda suke masoya zuciya, irin su Saqqaf wanda halitta ya yi musamman akan wannan, irin su Alkautsari wanda ya ƙoƙarin rawata hadisin da dukkanin dabaru. Allah Ubangiji shi kyauta. Wannan hadisi ne wanda yake yana da shawahidu da ma'anoninsa iri daban-daban. Al-Imam Zahabi ya yi littattafai musamman akan wannan qadiya, akwai Kitabul Arsh, akwai kuma Al-Ulu lil Ali Ghaffar, wanda shine littafin da Malam Albani Muhammad Nasiruddin ya masa ikhtisari, ya sa mai suna Muktasar Al-Ulu lil Ali Ghaffar. Wannan littafi musamman Zahabi ya yi shi ne don tabbatar da wannan mas'ala kawai, a inda ya kwararo nassoshi na Alkur'ani mai girma burjik, ya kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa da yawa waɗanda suke tabbatar da haka. Sannan ya bi zamani bayan zamani yana kawo maganganun malaman musulunci tun da kan sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina da na bayansu har zuwa zamanin da yake raye. Shi Zahabi ya kawo malamai bila adadin. Haka littafin da ka ɗauka na aƙidar salaf, irin su Kitabut Tauhid Ibn Manda, irin Kitabut Tauhid na Ibn Khuzaima, irin Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunnah wal Jama'a na Hibatullahi Lalaka'i, irin littafin Ash-Shari'a na Abubakar al-Ajurri, irin As-Sunna ta Ibn Abi Asim, irin Al-Ibanatul Kubra ta Ibn Battah al-Ukbari, irin littafin As-Sunna na Abdullahi da Imam Ahmad, da dukkanin ire-iren wannan littafai masu bayani akan aqidar salaf, sawa'un a cikin su na can ƙudama masu isnadoji ko na baya-bayan su irin Tahawiyya, irin Lum'atul Itiqad, irin abin nan Tajridus Sarih da, sorry, wannan na Maqrizi, Tajrid Tauhid na Maqrizi da ire-iren su, zaka tara suna yin babuka musamman don tabbatar da wannan a matsayin aqidar musulmai, tabbatar da aqida ta ɗaukakar Allah, uluwullahi ta'ala ala khalqihi wastiwa'ihi ala arshi. Wannan aqida ce tabbatacciya a gun malaman farko. Malaman baya su ne suka zo suka yi ta kawo tangarɗa akan wannan. Daga cikinsu akwai manya-manyan malamai ne wanda suke malaman sunna ne, amma masu aƙida ta ash'ariya, irin su al-Imam al-Qurtubi Abu Abdullah da Abu al-Abbas, wato mai Iktisar Muslim kenan, da shi da ɗalibin nasa mai tafsiri, da sauran malaman da suka biyo su irin su Nawawi, irin su Ibn Hajar, da duk wanda suke kan wannan tafarki, Allah ya gafarta musu. Su ne suka nemi su ta'awili da tunanin ta'awilin tsarkake Allah ne. To su ma za ka ga a wani lokaci suna samun wato kwan gaba kwan baya a cikin maganganunsu, kamar shi Nawawi ne, kamar shi Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa da makamantan wurare ire-iren waɗannan. Amma dai a taƙaice aƙidar gaskiya ita ce tabbatar da Allah ya ɗaukaka, kamar da shi Allah ya tabbatar wa kansa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, kamar yadda malaman farko suka tabbatar daga cikin sahabbai da tabi'ai da na bayan su. Tsayawa iya nan shine tsira, shine daidai. Din wani abu wanda ba haka ba zai kai mutum zuwa ga tafarki wanda yake ya karkace daga tafarkin mutanen farko, tafarki madaidaici. Allah ka tsare. Da haka malam yake cewa wannan kam ba zai yi a karɓa ba, tunda nassoshi sun zo da yawa sun tabbatar da haka daga Allah subhanahu wataala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga malaman farko. Allah Ubangiji ya gafarta musu gaba ɗayan su. Wa qala Abu Ruzayn al-Uqayli, ya ce haka kuma Abu Ruzayn al-Uqayli, wanda wani sahabi ne wannan daga cikin wanda suka zo wufudu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sunan shi Laqit bin Amir, Laqit ibn Amir, amma ya fi shahara da alkunyarsa wadda ake ce mashi Abu Ruzayn al-Uqayli. Yace aina kana rabbuna qabla an yakhluqa as-samawati wal ard? Haka shi ma yayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma waccan baiwa tambaya, ya ce da manzo Allah, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aina kana rabbuna, a ina Ubangijinmu ya kasance qabla an yakhluqa as-samawati wal ard, gabanin halittar sammai da ƙasa? Qala, sai manzo Allah ya ce fi ama'in ma fawqahu hawa'un wa ma tahtahu hawa'un thumma khalaqa 'arshahu 'ala al-ma'. Yace Allah yana cikin ama'in, haka ake karanta shi da fata alal ain da fata alal mim, babu shadda. Ama'in bi ma'ana sahabin, a cikin wani girgije, kamar yadda al-Imamu Ibn al-Athir ya fassara a cikin An-Nihayatu fi Gharib al-Hadith cewa ama bi ma'ana sahab. Al-Imamu Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam yake cewa huwa sahabun la yudra kaifa huwa, wani girgije ne wanda ba a sanya yake ba. Akwai riwaya ta zo da fi amma'in, fi amma'in da shadda, amin fi aman, aman babu madda, fi aman sai zama a nan aman, kamar yadda shi Ibn al-Athir fasara aman bi ma'ana ai laysa ma'ahu shay, yana wani waje wanda babu wani abu tare da shi. Ma fawqahu hawa'un, babu wani wato iska a samansa, wa ma tahtahu hawa'un, babu wata iska a ƙasansa. Thumma khalaqa arshahu 'ala al-ma', sannan Allah subhanahu wataala ya halicci al'arshinsa akan ruwa. Wannan riwaya al-Imam Tirmidhi ne fitar da ita, Da al-Imam Ibn Majah shi ma ya fitar da ita. Haka al-Imam Ibn Hibban al-Busti shi ma ya fitar da ita. Al-Imam Ibn Abi Asim a cikin Kitabus Sunna ya fitar da wannan riwaya. Haka al-Imam Ahmad ibn Hanbal, haka al-Imam Abu Umar ibn Abdul Barr an-Namari a cikin At-Tamhid lima fi al-Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid. Al-Imam at-Tirmidhi, Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Saura rahmatullahi alayhi, yace hadithun hasanun gharibun, haka yace a cikin sunan ɗinsa. Al-Imam az-Zahabi ma ya inganta wannan riwaya a cikin wancan littafi na shi na Al-Ulu lil Ali al-Ghaffar. Sai dai malaman hadisi wasu sun ja tirjiya game da inganta wannan riwaya saboda wani mutum a cikin isnadin mai suna Waqi bin Hudusin, wanda wasu na karanta shi, ya zo a cikin wasu bayanai da malamai suka yi cewa ana cewa Waqi bin Adas ko bin Hudus, sai zama ko dai da ha'un mai damma a farko ko da ainun, Adas ko Hudus. Al-Imam al-Bukhari a cikin at-Tarikh al-Kabir ya haƙaƙe cewa Hudus ne. Haka al-Imam Ibn Hajar a cikin littafin shi Tahdhibul Tahdhib. Haka malam al-Azdi, wato al-Imam al-Azdi a cikin al-Mu'talif wal Mukhtalif da wasu wurare waɗanda ba wannan. Wannan mutumi, abin da ya sa malamai suka ja ƙafa wasu game da inganta wannan riwaya, saboda an samu Yahya bin Sa'id al-Qattan da shi da al-Imam Ibn Qutaybah ad-Dinawari a littafin sa mai suna Ta'wil Mukhtalaf al-Hadith, waɗannan malamai guda biyu suka ce majhuli. Al-Imam Yahya bin Sa'id al-Qattan qarara yace majhuli ne, kamar yadda aka bada labari daga gare shi a cikin littafin Al-Jarh wa Ta'dil na Ibn Abi Hatim. Shi kuma Ibn Qutayba qarara ya faɗa yake cewa la yu'raf, ba a san shi, a cikin littafin shi Ikhtilafu Ma'rifatu abin nan, wato Ta'wil Mukhtalaf al-Hadith. Al-Imam Ibn Hibban shi kuwa a cikin littafin shi Mashahiru Thiqat, Mashahiru Ulama al-Amthal, Mashahiru Ulama al-Amsar, da littafin Kitabu Thiqat, a duka waɗannan wurare ya kawo sunan Waqi' bin Hudus, kuma ya amince da shi. Kuma amincewa da shi a nan ba amincewa ce irin wacce take da matsala ƙarara ba. Ba irin amincewa ce wadda aka saba ta Ibn Hibbana wacce take da matsala, wadda kawai za a ga cewa ya kawo shi ba tare da faɗan kalma ƙarara ta amincewa ba, ko kuma duk maganganun da suke yi sai yake yi sai maganganun su nuna la ya arifahu ma'rifatan jayyida, kamar yadda Allamatul Muallimi ya bayyana a cikin At-Tankil lima fi Ta'nib al-Kawthari min al-Abatil, ya bayyana maganganu game da maratib na tawsiqat Ibn Hibban, wanda wannan wani zance ne daban. Al-muhim shi wannan riwaya da aka kai aka kawo, to riwaya ce wadda.